Wallahi baka isa ba sai ka biyan kankana na. Kawai in sha wahala in siyo kankanan ka zo ka harbe mun.
Ke, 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 ke. Dube, dube, dube. Ke, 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 ke. Dube. Me haka ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Malam, bismillah.
Malam, lafiya kuwa?
Bawan Allah. Ka gan mu nan ni da iyalina ne. Yau kimanin kwanaki 4 kenan muka fito daga inda muke. Muna neman inda za mu samu mafaka, amma duk inda muka je sai a hantare mu, a kore mu, a ci mutuncinmu. Daga ƙarshe ma jiya-jiyan nan 'yan fashi suka tare mu, suka ƙwace duk abin da muka mallaka na daga guzurinmu. Ba mu da komai, yanzu kafata sun mun targaɗe, ban san inda za mu nufa ba. Muna neman tallafi daga gare ka, ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka.
Don Allah ka taimake mu.
To, ba damuwa, zan taimake ku. Ai shi musulmi dan uwan musulmi ne. Damuwa. Ku tashi mu je ku shiga gidana ku huta.
Eh? Ina ne gidan?
Bismillah, ga gidan, gidan. Sannu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Allah sarki. Muka ce bari mu dan bar ku dan samu ku nutsa, ku dan ci abinci tukuna. Allah sarki.
Ba komai. Allah saka da alheri.
An kwana lafiya, an kuma tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya kuma gajiyar?
Mun gode wa Allah.
Allah sarki.
Allah ya biya ku wannan hidima da kuka yi mana. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Mun gode.
Ba damuwa, ba damuwa.
Mun gode fa, Allah saka da alheri.
Ba damuwa, yi wa kai ne.
Ah, kai ko bako, zan so in san sunanka, garin da ka fito, kuma har in ranka ba zai ɓaci ba, zan so in san dalilin da ya sa ka baro garinka ka zo nan.
Allah sarki. To, alhamdulillahi, a bisa irin kyautatawa da kuka yi mana, kuka karɓe mu hannu biyu, ko da ba ku tambaye ni ba ma, ya kamata in gaya muku tarihi na kuma daga inda na fito. Da farko dai, ni sunana Tanimu. Wannan mai ɗaki na ce, sunanta Kande. Kuma mu mutanen garin Kumbus ne. Kuma duk wanda yake da labarin garin Kumbus ya san cewa akwai wani sarki azzalumi a garin. To, a taƙaice dai, ni wazirinsa ne. Duk wani zalunci da yake aikatawa, da rashin mutunci da yake yi, da kisan gilla da yake wa al'umma, da ni ake yi, ni ne wazirinsa. Da cin zarafin mutane, da hannuna ake. Mun aikata abubuwa da dama wadda a dalilin aikata wannan abubuwan, wannan yana daga cikin sakayyar Ubangiji da ya fara sakawa ta kaina. A taƙaice, muna da 'ya ƙwaya ɗaya.
Sarki ya salwantar da rayuwarta da sirikina wanda ya auri 'yata a ido da a dalilinsu na baro gari. Ta gudu nake ta neman yadda zan yi har Allah ya kawo ni gare ku.
Macuci azzalimi. Allah ya isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba har abada.
Saude, ki dakata me haka?
Ka ƙyale ni malam, ka bar ni na kashe bakin ciki na. Wannan mutumin shi yana ɗaya daga cikin wanda suka mai da ni marainiya. Da gata na da komai a rayuwa na ya mai da ni marainiya. Allah ya isa.
Saude, tsaya, tsaya Saude. Wuta ba ta kashe wuta. Idan rai ya ɓaci, hankali ake amfani, ki dawo da shi.
Wallahi sai na kashe.
Subhanallah. Sake. Ya ina miki magana ba kya ji ne. Bani.
Malam Sadiku, ga roƙonka da girman Allah, ka maida mata da wannan takobi a hannunta. Idan kashe ni shine zai sa ta samu sanyin zuciya, ta samu kwanciyar hankali. Na yadda ta kashe ni, na yadda da ni aka yi zaluncin da har aka kashe mahaifinta, kuma na tuba tsakanina da Allah. Allah shine shahidi. Idan har ta wannan hanyar zan koma ga Allah, na yadda in koma ga Allah ban da zunubin kowa a kaina. Ina roƙonka don Allah Malam Sadiku, ka mayar mata da wannan takobi a hannunta, ka taimake ni da girman Allah.
Ba za a yi haka ba, ba za a yi haka.
Malam kana ji fa, da bakin shi ya faɗa yana ɗaya daga cikin wanda zai kashe mahaifina, kuma ya zo gidana ka ce na ƙyale shi.
Zauna mai magana. Zauna Saude. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Tanimu, wannan iyalina da kake gani, da har ranta ya ɓaci, ta nemi ta ɗauranka, ba wani abu ba ne ya saka, illa ita ma asali 'yar garin Kumbus ce. Wannan azzalumin sarki, Sarki Bakalu, shi ya yi dalilin maraicinta, ya sa ta baro wancan garin, ta dawo wannan garin har Allah ya sa muka yi aure. To wannan zuwan naka da kai da wannan bayani da kai sai ya kawo mata tsohon ciwo da ya warke shekara 10 da suka wuce. Saude.
Dan Allah ki haƙuri.
Jinan, ki haƙuri. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Tanimu, haƙiƙa mu musulmai ne. Ba za mu saka muku da sharrin da kuka yi mana ba. Ka kwantar da hankalinka, ka zauna a gidan nan. Za mu kyautata muku. Ba za mu saka muku da sharrin da kuka yi mana a baya ba. Ita kuma zan mata magana. Ka ga dama abin da ake gudu kenan. Duk abin da an ce alhaki kwikwiyo ne. Yanzu gashi sharrin da ka aikata gashi ya biyo ka duk inda kake. Shi yasa ake so mutum ya aikata alkhairi a duk inda yake.
Lafiya lau. Ina gajiya.
Yau kwana 3 kenan ban sa ka a idona ba, lafiya?
Lafiyar kenan.
Kai haƙuri da abin da ya faru ranar.
Ba komai, ya wuce ai. Dama na zo ne miki ban kwana.
Za ka yi tafiya ne?
Eh, zan yi tafiya. Tafiyar da ba za ki sake gani na ba. Duk abin da na miki, ki yafe mu. Ke ma duk abin da kika min na yafe miki. Tunda na gane ba za ki aure ni ba.
Ya na ganka da wannan ganyen?
Wannan ganyen tinya ce.
Guba ne. Zan ci ne domin huce baƙin cikin da nake ciki. Tunda na fuskanci ba kya sona kuma ba za ki aure ni ba. To don haka bani da amfanin rayuwa.
Wayo Allah, na shiga uku. Wayo Allah, na shiga uku. Inna lillahi. To ni ma in ka mutu mai amfanin rayuwata? Ban ji komai ba. A gaskiya ba na son irin wannan wasan. Bai kamata ka riƙa min wasan mutuwa ba. Yanzu idan ka mutu, da wa kake son na yi rayuwata?
Jume, na rasa yadda zan yi in gane kina so. Na iya bakin ƙoƙari na in gane kina so. Na kasa gane. Dalilin da yasa na haka kenan, domin nuna miki na mutu. Kuma hakika na fahimci kina so na yanzu, domin kin yarda ki mutun kenan. To amma me yasa ba za ki aure ni ba? Me yasa?
Hakika ina son ka, amma idan kana son duk wani labari ka je ka samu umma na, za ta gaya maka dalili.
Shekaru 5 a baya da suka wuce, ma'aifinta mijina Malam Jatau ya kasance mutumin kirki, mai kishin iyalinsa, iya da gona mai albarka wanda duk ƙasan nan ba mai girmanta.
Gonan nan taka.
Haka.
Tunda sarki ya nuna yana buƙata.
Haka.
Ka sayar masa mana. Kai ka riga ka san jafa da sarki bai da fa'ida.
Eh, Ƙodago.
Ina jin Mm.
Kaga gonan nan? Tun iyaye da kakanni.
Haka ne.
Kai bari ma dai da ɗauko maka salsala tun kakanni da iyaye.
Haka ne.
Yanzu da can kakannin kakanni na sun sai da gonan nan, kana zaton ubana zai gaji gonan nan?
Ba zai gada ba, Malam Jatau.
To kuma da ubana ya sai da gonan nan, kai kana zaton ni zan gaji gonar?
A'a.
To ba zan sayar ba. To yanzu kai Ƙodago, yau kuma idan na sai da gonan nan, me kake zato me zambar wa ɗana gado? Ko ku dai dan ni an ganni ba ni da komai, an gana gajiya. To Me zai sa ba za ku gaya wa sarki, duk Allah ku gaya masa ya bar mun gona ta?
Malam Jatau. Malam Jatau, ba haka ba ne. Abin da nake so in shaida maka shine ka riga ka san sarki duk abin da ya sa ransa a kai, ta kowace hanya zai bi wallahi ga ya mallaki abu. Kai ka san wannan. Malam Musa Mai Zare ya ja da sarki ya faɗi. Malam Haruna Mai Kwaɗo da Linzami ya ja da sarki ya faɗi. Kande Mai Tuwon Yan Gayu ya ja da sarki ta faɗi. Shi yasa nake baka shawara, wallahi wallahi Malam Jatau, ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da kuda.
Ƙodago, shi ma mangwaro haka ya ga kuda, kuda ma zai banni. Duk abin da zai faru ya faru, ku gaya wa sarki ba zan sai da gonar ba. Duk abin da zai faru ya faru, ni na dogara da Allah, kuma babu abin da zai same ni.
Malam Jatau, Ni ma fa da Allah na dogara nake baka wannan shawara.
Eh, a Godago, mu bar maganan nan, don Allah mu yi wata.
Shikenan. Malam Jatau, zan isa gona ta. Sai an jima.
Ni ma gonar ta zani. Sarkin me? Ya kai Allah ne, me zai iya yi? Ba abin da mutum zai iya yi mun a wannan duniya. Haka zai ganni, haka kuma zai banni. Gona ta kuma tana nan, sai ‘ya'yana sun gaje ta. To, ku ‘ya'yana, bari in gaya muku yadda al'amuran duniya yake. Kada ku yawaita magana. Yawaita magana yakan kawo kurakurai. To idan kuma kuskure ya samu, sai fa a yi ƙarya. Wa iyazu billahi. To Annabi ya gaya mana cewar idan za ka faɗi magana, ƙauli ka faɗi mai kyau. Idan ba za ka faɗa ba, ka yi shiru da bakinka, shi ne ya fi maka. Kuna ji? Kuma ina so in gaya muku ku tanadi abu biyar kafin abu biyar ya same ka. Na farko, ka tanadi mutuwa tun kana raye. Na biyu, ka tanadi tsufa tun kana da ƙuruciyarka. Na uku, ka tanadi talauci tun kana da samu. Na huɗu, ka tanadi rashin lafiya tun kana da lafiya. Na biyar, ka tanadi dama kafin rashin dama ya same ka. Wannan shi ne labarin duniya da nake gaya muku. Ramatu, sannu. Sanyin damuna ne.
Sannu mama.
Yawwa.
Sannu.
Kin san tun da damunan nan ta faɗi sanyi ya kama ki. Amma wannan tarin naki zan tafi je sassaƙo miki marke, sai a zo a jiƙa, kuma ki samu wani ɓawon nasa ki riƙa tsotsa kina ci kina haɗiyar ruwan kamar goro.
Sannu mama.
To malam.
Kin ji ko?
To malam.
Shi ne maganin tari. Damuna ne, kar ki da ba komai, sannu. Tashi ki shiga ɗaki. Hankali, hankali.
Salamu alaikum. Sannu da aiki.
Wa alaikum salam, yawwa. Ke kika kawo abincin?
Eh.
To ina Kyauta?
Ba su taso daga makaranta ba.
Ke me yasa baki je makarantar ba?
A'a, mu mun riga su tashi ne shi yasa.
Kin ga wani magani can da na tara, ki ɗiba ki kai wa babarki.
To, sai ka dawo.
Yawwa.
Kawu.
Kyauta ne.
Me ya faru?
Sai haƙuri. Babanka sa iyayi wallahi sai kai haƙuri. Babanka sa iyayi kai haƙuri. Kyauta ne.
Kyauta.
Kyauta kai haƙuri, abin da Allah ya kwamar ke da la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
In this whole wide world, nobody is born a criminal, but society, circumstance, and destiny turns us into criminals.
Duk inda matsiyacin yaron nan yake, ku kawo mun gawarsa.
Zai zo kamar guguwa ya hallaka ka ya kuma mai da gidanka toka.
Fansa, Sweet Revenge, from the Palace of Superhits, 3SP International Limited.
Bayan shaidu da bincike da aka yi, an samu wanda ake zargi da laifin kisan kai wanda doka ta 300 ta yanke mashi ɗaurin rai da rai.
Wallahi duk abin da kawuna ya faɗa ƙarya yake.
Ƙarya yake yi ya mai girma mai shari'a.
Kai, ka iya bakinka.
Alhaji Gabo, idan ka sake wani abu ya faru ga yayana sai na kashe ka.
Idan ba za ku iya kare ni ba, ni zan iya kare kai.
Fansa, Sweet Revenge. Once innocent, suckless, pure, and untainted.
Yaro na son yin aure a masa.
Aure nake so.
Now criminal, dangerous, fearless. Why? How? What for? Check it out in this action-packed
Inspector Bashir!
Fansa, Sweet Revenge.
Da police ɗin naku, da dokan naku, da irin ku ne.
Police na iya ƙoƙarin su akan case ɗinka.
System ɗin ku hopeless system.
Dan ka cika kai namiji ne, ka cire kakinka ka shigo mu ta kudani da kai, mu bambance tsakanin zare da abawa. Ƙarya yake haka ne, wallahi ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi.
Mijina Bello da Ahmed ƙaninsa ba su taɓa samun saɓani a tsakaninsu ba.
Ban san abin da ya faru ya sake faruwa, saboda ba na so na rasa ka a kusa da ni.
Criminals do not die by the hands of the law. They die in the
An kashe mun dan uwa, amma babu wanda zai taimake ni. Ba musulmi a garin ne.
When a man is denied the right to live the life he believes in, he has no choice but to become an outlaw. Fansa, Sweet Revenge.
Man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara.
Na alkawarin kare mutuncin ƙasata da kuma martabar wannan kakin da nake sanya.
Ƙarya kake. Idan kana kan mulki, kar ka kuskura talaka ya samu kwanciyar hankali.
Life is a series of natural and spontaneous changes. The lawkeepers becomes the lawbreakers. Heroes becomes villains. Hopefuls becomes hopeless. And dignitaries becomes outcasts.
Allah ya tsine wa mai karɓar rashawa da mai bayarwa.
Kuɗi na yana iya sayan imanin kowa, ballantana shi ƙaramin ƙwaro da zan taka shi.
Kana faɗan wa'annan kalmomin ne saboda ka tsorata ni? To ina so in tabbatar maka da cewa ni musulmi ne, musulmin ma cikakke, kai baka isa ka tsorata da ni ba.
Ana Muslim. It's a brand new presentation from the Palace of Super Hits, 3SP International Limited.
Ba a taɓa haɗa soyayya da aiki. In aiki aiki, in soyayya soyayya.
Marked for justice, trailed by the ambitions, tracked by specialists, trapped by the law, victimized by circumstance.
Me yasa tuntuni kai shiru baka kare kanka ba? Wa zai saurare ni? Wa ya bani dama in faɗa? 'Yan sandan da suka ɗauki makamai suka kasa a gida, ko kuma 'yan jarida da suka bi suka yayaɗa cewa ni ɗan ta'adda ne, ko 'yan uwana da suka guje ni bayan sun san halaye na kyawawa.
Wutar da take da makamashi ba ta mutuwa. Na rasa iyalaina saboda gaskiya. Na kuma sai da raina saboda gaskiya. Waye a cikin ku zai iya sai da ransa saboda kare gaskiya kawai?
An ce min ɗan fasa gori, an ce min ɗan kisan kai, an ce min ɗan leƙen asiri, an ce min ɗan ta'adda. Ni dai na san ni musulmi ne, amma ni ba ɗan ta'adda ba ne.
Ana Muslim.
Wannan shi ake kira mari da yake ɓata ran wanda ya marin da wanda aka mara.
Ana Muslim.
Gudun da ba za a sha ba kwanciya ta fi shi. To hell with your order. Order ta zambi kuma ni sai na.
Produced by Muhammad Lahi. Story Bello Ibrahim. Screenplay and directed by Abubakar S. Shehu. Ana Muslim.
Addinin da yake nuna mana mai zaman lafiya, mu so juna, mu yi tausayi.
Ɗanki ya cika cikakken ɗan ta'adda.
Musulmi bai taɓa zama ɗan ta'adda ba.
Wallahi ɗana ba ɗan ta'adda ba.
Ni musulmi ne.
Ni musulmi ne.
Kai sai an yi magana ka ce kai musulmi. Waye ba musulmi ba?
Zan faɗa a gaban musulmi ɗan uwana, zan faɗa a gaban wanda ba musulmi ɗan uwana ba, zan faɗa da rana, zan faɗa da daddare, zan faɗa a kowane yanayi, zan faɗa a hankali, zan ɗaga murya ta in faɗa ni musulmi ne.
Ana Muslim. And Muslims and terrorists.
Yau bakin mulki ya sami cikin wahala, su raba ni da babana, dangi na ma ba su ƙyale.